A zuciyata koko na furta a rayuwata, sanyin ido na masoyiyata, ganin kishi nake so gimbiyata. Fatan mu ni da ke zama na aure, da ni da ke karmi yau rabewa.
Ya Allah, ya Allah, ka nuna min inda iyayena suke. Na gaji da azaban nan da ake min. Allah, ka taimake ni dan isar manzon Allah, ka nuna inda iyayena suke.
Ke? Ina wankin da na baki?
Ah, dama.
Dama me? Me yasa ina saki aiki gidan nan baki san yi min?
Kai haƙuri.
Maza ki ta gida Allah ki muje ki muki mu na ku kwada miki mari wallahi. Ke ga ya tsintuwa. Mu za ki zo ki ringa rena mana wayo, mu zo ki samu a gidan mu ki zo ki ringa rena mana wayo, to wallahi ba zai yiwu ba.
Ah, yawwa, yan mata, ya aka yi? Sannu ba, ya kike a gidan? Ai tun ɗazu ina nan ina jiran ki.
Kaga, ni abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi ka sake zuwa ƙofar gidan nan. Ni ba na son wata fitina, ba na son abin da zai je ya dawo, saboda ina kiyaye mutunci na, ni ina da matsala, dan Allah ka sake zuwa.
Ni kuma aba baby, ya za ki faɗa ka?
Ni dai ba na son wata matsala ta faru. Ni dai abin da nake so da kai, dan Allah ka sake zuwa. In dai har kana so na da gaske, ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan.
Ki haƙuri in na ɓata miki rai.
Ba komai, kada ka sake zuwa.
Wai ita wannan yarinyar me take nufi ne? Kai, ba zai yiwu ba. Dole ne sai na gwada sa'a ta dai again. Ai sai an yi naci. Ta soyayya dama an gaya mana naci ake so. Dole dai zan ƙara dawowa.
Hajiya, tun daga can ƙofar Mazugal na biyo ki ina ta miki magana kin ki sauraro na. Me yake faruwa ne?
Bawan Allah, me yake faruwa? Menene?
Ai ya kamata dai kuma dai menene ki tsaki saurari ki ji me zan gaya.
Dakata, ba ma na son ji abin da zaka faɗa min dan na san shi, ba na so.
Tun baki ma ji me zan gaya miki ba? Eh? Ki tsaya dai ki saurari me zan gaya miki. Ni wataƙila magana ce mai amfani.
Ba na son magana in dai tana da amfani ma. Dan Allah ni dai kakka sake biyo ni. Haba dan Allah.
Ke Aisha! Tsaya nan, tsaya nan, tsaya nan, nace muku tsaya nan, tsaya nan. Ina aiken da ne miki? Ina kika je kika zauna?
Mai agogon ne.
Wani mai agogo? Tun da zan aike ki tun la'asar a ce baki zawo ba sai ƙarfe 6 na yamma. Ku fita, ku fita, ku fita, ku fita gida. Ba ki wuce ba.
Hey!
Kai?
A san wace wannan?
Waye kai a wajenta? Waye kai? Waye kai? Waye kai a wajenta?
Yayanki ne.
Kallon da kike wuce, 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 wuce. Malam, waye kai? Waye kawo ka nan?
Wacce nake so ce. Ma ya za ka dake ta a gabana?
Wacce kake so?
Wacce nake so ce.
Sa a ranka wacce yarinya ba za ka taɓa samun ta ba.
Saboda me?
Saboda kai gaba ɗaya tsarin kama baka yi tsarin wanda za a ba aure ba.
Kamar ya ban yi tsarin wanda za a ba aure ba? Dan iska ne ni koya?
Dan iska ne kai mana.
Ni ɗin?
Tattan ɗan iska ma, dan daba. Saboda haka ma ba za a baka ba, ka yi haƙuri kawai.
Hey. Wannan gayin bai san ni ba ne, ni yake faɗa. Wallahi ya ci albarkacin yarinyar nan, da ba dan haka ba, idan ba sai na ja mai kunne ba Allah.
Dan Allah ki tsaya ki ji me na zo miki. Ya kamata ki saurare ki je me na zo.
Dakata, ni fa bana son duk abin da zaka zo min da shi, dan Allah ka daina bi na.
To tun ma ba san da me na zo miki ba ki tsaki ta korata. Eh, ki tsaya ki ji da me na zo, wata ke da alkhairi na zo ne. Ya kamata ki saurare ni, ki ji da me na zo miki.
To da me ka zo?
Ni ne wanda na zo shekaran jiya, na zo jiya, kuma kin gagar bani damar da zan tsaya in saurare ki in miki magana, ki fahimci da me na zo miki.
To da me ka zo, ina jin ka.
San ki nake. Tun ran da na kalle ki nake son ki.
So?
Ban gane so ki ba ne? Eh?
Ba haka ba ne, ba za ka fahimta ba ne.
To me yake faruwa? Ya kamata a ce kin fahimce ni, kin bani dama ko da yar kaɗan ce ki fahimtar da ke irin son da nake miki. Ya kuma kina kuka? Me ya faru? Eh?
Farko da ni ba a cikin gidan nan ba ce ba, sun tura a kai. Kuma na yi samari sun kai guda 10 ana korarsa. Ana cewa ni ya tsintuwa ce. Wannan dalilin ya sa ba na an kula kowa.
Tijjani dai wannan dalilin bai canza min son da nake miki a ranki. Ina nan a matsayin na masoyinki. Wannan duk dalilin bare canza ki a raina. Ko ma dai menene dai, ina nan dai a matsayin na masoyinki. Ni ban canza ba. Insha Allah in dai wannan ne damuwar, ba wata matsala. Ki ban wasu 'yan lokuta ƙalilan, insha Allah zan samu iyayena, za mu yi magana, insha Allah komai zai daidaita. Insha Allah. Jibi insha Allah ko gata ka za mu yi magana da iyayena, duk yadda ake ciki insha Allah za ki ji.
To.
Ina ɗaukowa da rabon kina tsintuwa. In kina yi tsintuwa, ni ba layi na ba ne. Bai canza min sani.
Ya yi dama dan saba zuwa gurin Aisha, kuma saboda ina ganin su tare shi yasa.
Ya saba zuwa ko?
Eh to a'a, wallahi dan haji, abin da ya sa ma dai na bai shi ya shigo kenan.
Ka gane mana.
Shi yasa nake son ka, akwai lissafi.
Yawwa, yawwa.
Kana da lissafi, shi yasa nake son.
Ka da hannu kenan. Kawai ko nan gaba ma ko wani abu ta dai ka yi abin da ya dace, Alhaji.
Allah ko?
Allah wallahi. Allah, inda abin da ya fi haka ma ka dan sararo ka yi shi. Shi ne.
Kai.
A ga
Billahi lazi baka bi na bashi rantsuwa sai an wayi gari.
Kuɗi na sun ƙare ko?
Kuɗinka sun ƙare.
Wallahi da kiyashi sai na ci mutuncin ku. Kina ji abin da nake faɗa maki? Kuma zan sake ganin ki.
Allah, wani gara ne wai na zo zance kawai.
Kai me ya kira shi gara? Kai kuma ya sunanka?
Alhaji, Alhaji, ai ni normal ne ai.
To, a kan me kuke mun hayaniya ko gida?
Kuma rahmatullahi ta'ala barkatu, jama'a masu kallon mu na faɗin duniya. Sunana Jagagumu Jigama a kamfanin Ɗangata Star TV. Ina mai ƙoƙarin sanar muku da cewa nan ba da daɗewa ba za mu fara haska muku gawurtaccen fim ɗinmu mai suna Wata Karkara. Wata Karkara wani fim ne wanda yake ɗauke da ilmantarwa, faɗakantarwa tare da nishaɗantarwa. Kai dai yi ƙoƙari kai mana subscribing a channel ɗinmu na Ɗangata Star TV. Jama'a, assalamu alaikum.
Dama yaudarar juna muke. Dan Allah Khadija, mu yi haƙuri, ki manta da ni gaba ɗaya a rayuwarki.
Ta ya kake tsammanin zan iya mantawa da kai?
Yaya, idan kana ganin auren nan naka da Khadija zai kawo maka matsala, kawai ka haƙura.
Ba ki ga sharaɗin da babansu ya kafa ba, wai sai an yi shaɗi.
Ɗan gata ka ba wa Khadija kulawa, tana son ka sosai, in ka aure ta, ta cika buri, za ka sha kulawa.
Ya ƙare.
Kai dai ka san waye malami.
Akwai gagarumar matsala a garin nan.
Hausawa sun ce in kana cin ƙasa ka kiyaye ta ture. Don wallahi ɗan gata ya ce sai ya yi shayi.
Allah ya dukan musulmi, Allah ya gafarta maka.
Na fi zargin cewar gurin wannan yaron ɗan gata ke zuwa ko? Idan.